Wannan yarjejeniya da wannan da aka yi, ba wani sharaɗi da aka ba Najeriya wanda ya saɓa ma kundin tsarin mulkinmu ko dokokinmu ko mutuncinmu. Ba wani abu da muka yarda da shi, babu abin da yake ƙunshe cikin yarjejeniyan nan wadda ya saɓa ma kundin tsarin mulkinmu, dokokinmu ko addinanmu. Babu wani alkawari da aka yi na kuɗi ko kuma wani abu da aka ba mu domin a yi wannan yarjejeniya. Yarjejeniya ce wadda mu muka yi bincika, muka karanta a rantsuwar da muka yi da Ƙur'ani da aka ba mu muƙamanmu, muka duba muka ga haɗin kai ne wanda zai amfani Najeriya, babu inda zai cutar da Najeriya. Ba magana auren jinsi, ba wani abu da aka rubuta wanda ko a dunƙule ya kamaci wannan magana. Mun Najeriya ta ba da tabbacin wadda yarjejeniya ta ba da dama kowace ƙasa ta yi. Mun shiga wannan da fahimta na ɗaya, babu shi rubuce, babu shi ɓoye, kuma mun ƙara bugu da ƙari cewa mun shiga wannan yarjejeniya ce mun samu mata hannu da tabbacin cewa duk abin da ya saɓa ma kundin tsarin mulkinmu, duk wata fahimta da ta saɓa ma kundin tsarin mulkinmu ko dokokinmu ko addinin, ba mu yarda da shi ba. Mu ma abin nan ya fara ba mu mamaki da muka ga jarida ta buga cewa akwai magana biliyan 150 da za a ba Najeriya, ba mu san inda suka samo shi ba, dan baya cikin wannan yarjejeniya. Ba a yi muna alkawarin za a ba gwamnatin tarayya biliyan 150 ba. Ba a rubuta za a ba ta biliyan 150 ba. Ba a rubuta za a ba da wani kuɗi ba, ko da biliyan 1 ne, kai ko da miliyan 100 ne, ba a rubuta ba cikin wannan yarjejeniya. Shi ya sa jiya muka ba 'yan jaridu yarjejeniyar su karanta da kansu, domin waɗanda suka dogara ga wancan labari na ƙarya kila su ga cewa an yaudare su, su gyara. Domin wani kila ya dogara ga labari ne wanda ya ji don ya aminta da jaridar da ta buga, amma kuma abin nan ba gaskiya ba ne. Musamman mutane da yawa, ma'aikata, iyalanmu da mu kanmu, mutane da yawa na kiran mu wurare daban-daban da nuna damuwa, da kowa da yake cikin gwamnati da nuna damuwa, muna ta cewa wannan abin ƙarya ne, babu waɗannan ba wannan sharaɗi, ba maganar kuɗi ciki. Don haka shine muke har ma jiya na yi kira ga cewa 'yan Najeriya su sani an faɗi abin da ba gaskiya ba. Don kira ga waɗanda suka yi sharfi bisa ga abin da ba gaskiya ba, su ma su gyara, tunda ba zalunci suke nema. Mun san wasu za su iya laɓewa da siyasa domin su ci gaba da tura jama'a, amma wannan yarjejeniya mun ba duk wanda yake so. Akwai ta cikin yanar gizo. Babu waɗannan sharuɗa ɓoye ko bayyane. Malamai tun jiya, kamar yadda na ce, bayan ma mun ba 'yan jarida, shirye muke duk wanda yake so, kamar yadda na ce akwai ta yanar gizo, kuma za mu sake ba da adireshi ɗin don ku wallafa. Na farko kenan. Na biyu, shirye muke mu ba da kwafi na wannan agreement ga duk wanda yake buƙata. Muna da, mun yi su da dama, kuma za mu ba ƙungiyoyin addini na Musulmai, na Christians da kuma duk wanda yake buƙata, da ƙungiyoyi masu zaman kansu.